وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, godiya da yabo da kirari da girmamawa sun tabbata ga Ubangiji wanda ya halitta bayinsa domin su bauta masa shi shi kaɗai. Yaban Allah da amincinsa su ƙara tabbata ga manzon rahama annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa, wanda Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi zuwa ga duniya baki ɗaya domin ya karantar da al'umma yadda za su gudanar da rayuwa mai kyau mai daɗi wadda za ta gadon musu da aminci a nan gidan duniya da gobe alkiyama. Bayan haka, a daidai wannan lokaci, duba da yadda al'umma suke cikin ƙishin ruwa na samun wani shiri da za su rinka aiko da tambayoyinsu domin warware musu matsalarsu ta rayuwarsu da addininsu, malam ya zaɓi wannan lokaci ya bayar duk da ayyuka da suka yi masa tarin yawa a tattare da shi domin amsa tambayoyinku, wanda aka yi wa wannan shiri take da Hasken Musulunci. Wannan shiri na Hasken Musulunci zai rinka karɓar tambayoyinku ta hanyoyi kamar haka. Hanyar farko ta aiko da saƙo na text wato SMS, ko kuma ta hanyar WhatsApp a waɗannan lambobi kamar haka: 09035830253, ko kuma 08036432822, ko kuma 08063036669, ko kuma ta 08036933334. Za ka iya turo da saƙonka, za ki iya turo da saƙonki a waɗannan lambobi ta hanyar SMS ko kuma WhatsApp, imma a rubuce ko kuma da sautinka. Sannan za ka iya turo da saƙonka ta imel ɗinmu kamar haka: bimbasfoundation@gmail.com, ko kuma ta shafinmu na Facebook www.facebook.com/Sheikh Abdulwahab Abdallah. Waɗannan su ne hanyoyin da za a yi aiko da saƙon tambayoyi domin sanin yadda za a amsa su. Malam zai rinka gabatar mana da nasiha kafin a fara amsa tambayoyi, wanda yau shine halkanmu ta farko. Don haka a yanzu malam zai gabatar mana da nasiha, wanda ni kuma Nuhu Ubale Ibrahim Abu Abdulhalim zan rinka jagorantar karanto wa malam tambayoyi. Malam, bismillah.
Auzu billahi samil alim min shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In wa al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma sun gafala, al'umma sun yi mantuwa, al'umma sun yi sakaici, al'umma sun nisanta da tunanin mutuwa, wanda tunanin mutuwa shi zai sa mutum yi gaggawa zuwa neman yarda Ubangijinsa da guzurin da zai sa ya samu tsira a nan duniya da lahira. Duniya ya sa al'umma gaba sun shagala, hayaniyan duniya ya sa mutane sun shagala, wanda fitina ce, tashi hankali ne da mutum da zai manci ko imanta abin da yake gabansa na lahira. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abubuwan da zai sa mu tuna lahira don mu yi aiki na alheri. Ike cewa Hadisi Abu Huraira ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal badiru bi a'mal, ya ce ku yi aiki nagari saboda me fitnan ka kita alai mazlum. Ya ce fitina ina doso maku, fitina ina fuskanto maku, zai zo maku. Ku yi aiki nagari yayin da kuka samu kanku kuna lafiya, kuna da wadata ko ba ku da wadata, kowane irin haka ku yi aiki na gari, saboda akwai fitinan da zai zo tanka wani a duhu ne, yanki daga cikin dare ne, daren da ake cikin matsifan duhu, haka fitina zai zo ya same ku. In dai ba ku yi aiki da gaggawa ba, ba ku yi aiki da wuri ba, wata fitina zai fuskance ku, wani bala'in fitina zai fuskance ku, wanda fitina manzan ya wasafa shi sallallahu alaihi wasallam kamar wani yanki ne daga cikin duhu dare. Ya ce wannan fitinan manzan ya wasafa shi da duhun nan, ya fassara wannan duhun, ya ce yusbihu ar-rajul mumin wa yumsi kafiran. Mutum zai waye gari musulmi ne, mumini ne, amma saboda wannan fitinan she yammaci alhali na kafirci, ya zama kafir tamaman. Yusbihu rajul muminan, mutum zai waye gari da imaninsa, mumini ne, wa yumsi kafiran, amma na ce yamma yana yi shi ka da shi kafiri ne. Wa yumsi muminan, ko mutum da yammaci an gan shi mumini ne, yana sallah tare da jama'a, ina komai tare da jama'a. Wa yusbihu kafiran, she waye garin a da shi kafiri ne. Jama'a ku dubi wannan hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayyana mana cewa mutum zai waye gari shi mumini ne, musulmi ne, mumini, manzo Allah ya wasafa shi sallallahu alaihi wasallam, amma kafin yamma shi sam kansa kafiri ne. Haka ne zai yammaci ina alhalin musulmi ne, mumini ne, amma waye gari sun ina sunansa kafiri. Saboda me? Ya bi udinahu bi ardi min duniya, zai sarda duniya, sarda ajininsa da wani bukatarsa na duniya, zai sarda imaninsa, zai sarda ajininsa da wani bukatan da yake so na duniya, wani abun duniya, wani kwaɗayin duniya, wani dukiya na duniya, ko mulki, ko wadata, ko arziki, ko wani abu na duniya, zai sadda ajininsa domin samu wannan abun duniyan nan. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wasafa cewa fitina kamar wani yanki na daga cikin duhun dare wanda zai fuskance ku. Shi ya ce ku yi aiki gaggawa kafin wannan fitinan ya zo maku. Don fitinan ya zo, mutum bashi da tabbas, mutum zai waye gari musulmi, waye gari mumini, yammaci na kafiri, ko yammaci mumini, waye gari kafiri ne tamaman. Me yasa? Mutum zai iya fitinan zai shiga zuciyansa, abun duniya zai shiga zuciyansa, son zuciya zai shiga duniya zuciyansa, kwadayin duniya zai shiga zuciyansa, gafala zai shiga zuciyansa, iki tuna lahira, iki yin karatun Kur'ani, iki imani ga Allah, duniya shi na gabansa, dukiya na gabansa, mata suna gabansa, mulki shi na gabansa, duk abin da ake buƙata wadata shi na gabansa, shi sadda imaninsa da wannan abun karma abun da yake buƙata a nan duniya. Wannan hadisi Muslim ne ya ruwaito shi. Kuna kallon wannan zamanin a cikinsa muke. Mutane nawa ne, yawan mutane nawa ne sun kafirta sun bar addininsu don wasu abun duniya, in ma suna, neman suna ko mummunan fahimta, ifimci addinin gurgu kuma yana so ya samu suna, ko kuwa a'a ina neman mulki, ina neman suna, ko ina neman dukiya, ko ina neman wani sayewa, ina neman wani matsayi duniyan nan. She yi banganganu game da addini, ke saya akan zance addini, she manta da addini saboda gafalan da yake gabansa. Mutane nawa ne suna cin mutunci addini, 'ya'yan musulmi ne. Mutane nawa ne suka fahimci addini gurgu, suke yin tadanci a cikin addini musulunci domin don son zuciya da wani abun duniya. Mutane nawa ne suke riya, suna son duniyan na asensu, Shi su yi abin da zai saba ma Allah, abin da zai saba addinin su, ko da za su mutu su mutu akan kafirci. Shine wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi badilu, mu yi gaggawa yin aiki alheri kafin wannan fitina ya zo wanda halinsa muke ciki. Akidu nawa na barkata yanzu? Akidu nawa ne yanzu wanda in ba a isa ba zai fito da mutum a cikin addinin musulunci? Akidu nawa ne mutum zai sai fito cikin addinin musulunci? Allah Ubangiji ya kare mu da wannan ficincinun nan, Allah ya kare mu da wannan bala'in da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wasafa mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisi Anas ya ce, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal idza arada Allah bi abdi khairan, inda Allah ya so bawansa da alheri, ista'amalahu, shi shagala da shi ƙarshe rayuwansa. Ya yi komai rayuwansa, amma shi shagala da shi ƙarshe rayuwansa da yin alheri. Kila kaifa ista'amilhu? Shi wani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da me zai isa ya aikatu? Kala yuwaffiqu li amal salih qabla mautihi. Allah zai samu dacewa shi ga ina aiki alheri kafin Allah ya karɓi ransa. Jama'a, mutane nawa ne shekaru ya zo masu har yanzu ba su wazantu ba? Mutum yana shekara 80 ya shiga duniya, ina bala'i, ina zina, ina karya, ina kin Allah, baya so a zance a jini. Duniya na gabansa, ya wuce shekara 80 ina rawa da mata don shekaru ya kai shekara 80, shekaransa ya kewaye 80, ina so ya maulidin haihuwansa, idoko masu kalangu daga Amerika, musulmi izo yana rawa, yana shekara 80, shekara 90, abin da zai ma Allah kenan, yana rawa. Lokacin da ya kamata ya koma ga Allah, lokacin da ya kamata ya tuna Allah, lokacin da ya tanada. Ku ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza arada Allah bi abdi khairan, da Allah yana son bawansa da alheri, ista'amalahu, she shagala da shi me yuwaffiqu li amal salih qabla mauti, zai samu ka gan bawa Allah ya samu dace. Da yana shan ƙwaya, da yana neman mata, da yana shan giya, da yana cin haram, da yana hasada, da yana giba, da yana zuba da gini, ka shi rawayensa ka ga ya daina. Shi ne a masallaci, shi ne ba da zaka, shi ne mai niyan kirki, shi ne mai sulhun mutane, shi ne mai yafiya, shi ne mai yin aiki alheri. To Allah ne ke son shi da alheri. Ya Allah, muna roƙonka ka samu daga cikin waɗannan bayin naka wanda za a wafaka su a ƙarshen rayuwansu. Muna roƙo Allah, ya Allah, ka samu daga cikin da zaka tosaya mana ƙarshen rayuwa mu yi aiki na gari. Ƙarshen muna ji shi ka gan kana jin gidan rajo mutanen da suke fyaɗe da yaran matan muharramansu, mutum na fyaɗe da kanwansa da 'ya'yansa, alhari shekaransa 60, shekararsa 70, shekararsa 80, ina fyaɗe da yaran mata muharramai wanda sun zama muharrami. Zina da ƙarfi kuma kan muharrami, kanwansa ko 'yarsa ko 'ya'yansa da ya haifa, 'yan matan da ya haifa. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka batar da mu a kashe rayuwa mu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambayar mu ta farko ta zo ne daga wajen Asiya Usman, take cewa assalamu alaikum. Malam, ina da ƴar uwata wadda muke uba ɗaya da ita, sai muka samu saɓani da ita. Sai ta ce kada na ƙara zuwa wajenta, in na zo kuma wajenta Allah ya tsine min. Shin zan je wajenta ko kuwa ba za ni ba?
Malama Asiya, ba za a saurara mutum da ya yi kuskure, ya yi kalmomin da akwai sabon Allah ciki. Ki je ki yi zumunci, tsinuwan ki je ki mata wazi ta genye wannan tsinuwan. Tsinuwa manzala sallallahu alaihi wasallam ya hana mu tsine ma dabba, babani Adam dabba da kansa. Manzala sallallahu alaihi wasallam hana mu tsinuwa a dabba, ko dabba ne manzala sallallahu alaihi wasallam hana mu tsine ma dabba. Wata rana manzala sallallahu alaihi wasallam yake tafiya da wasu sahabansa, shi wata mace ta tsine dabbanta. Shi manzala ya ce wannan dabba ba za ta bi mu ba. Allah ya hana kuma mai tsinuwa abin da zai cuce shi ranar tashin kiyama ba zai samu keto ba. Kuwa zai samu keto, mutum kirki zai keto, amma ba wanda ke tsine ma mutum. Saboda ba dalilin da ke da yar waki ki ce inda a sa wannan shamaki a tsakaninku, wannan kure ne.
Ki gaya Malama Asiya, ki gaya rawa ki ta yi tuba, ta daina wani kalmomi, ta yi tuba ga Allah, ya fi mata alheri nan duniya da lahira. Amma ke ki yi sirat rahim, ki yi zumunci, kuma ba ta fahimta kada ki je ki gaide ta. Shirin kina gan zai zama ku bala'i, zai iya dukanki, to ki samu mutanen kirki shiga tsakaninku. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Tambayar mu ta biyu malam a wannan halka shine tambayar mu ta fito daga Ahmad Ibrahim.
Na'am.
Yake cewa malam, shin zan iya wanka da ragowar ruwan wankan da na yi na sabulu?
Wankan me?
Wankan janaba.
To an fi so dai mutum zai yi wanka, to yi wankan sabulu kafin yi wankan janaba. Amma wannan ruwan in bai canja launinsa ba da ɗanɗaninsa zai iya wanka da shi. Amma na tsoro mutane da tun da ba su iya mu'amala da ruwa ba, wani kafin gama wankan to za a gan ruwan a rikice yake. Ina ma i samu wani buta ya ware ruwan wanka in ajiye, to she yi wankan daga baya yi wankan janaban da shi, don ya gama janaban don zai yi sallah da shi. Amma wata na mutum inda ya samu nutsuwa zai iya wankan, amma sauran ruwan za a gan shi tatas, to babu laifi zai iya yin ruwan sabulu, yi wanka da sabulu daga baya albashi ya biyo wankan janaba a jikinsa da wannan ruwan da ya saura. Amma ya kasance akwai ruwan ina da kyau, bai canja yadda za a fito daga cikin sunan ruwa ba, ba za a kira ruwan sabulu ba, ba za a kira ruwan kazanta ba. Amma kawai dan kaɗan ne ya zuba a ciki, bai canja launin da za a ce ya fito cikin siffar ruwan ba, to ba laifi zai iya wanka da shi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Tambayar mu ta gaba ta zo ne daga wajen Isa Usman. Yake cewa malam, menene hukuncin mai cin bashi amma baya biya?
A halin da ake ciki kenan, saboda mutane ba sa kusanci da malamai na rabbaniyun ko malamai masu tarbiya. Ana gan duniyan na kuɗi shine Allah, ana gan zalunci ba komai ba ne, ana gan cin haram ba komai ba ne. Ya mutum zaka karɓa bashi da dan wanka ya yarda da kai, shi mai na buƙatar kuɗi i bayar. Wanda rance wani tosayawa ne. Rance Allah ya wasafa cewa wa zai yi mun rance, man yukridu Allah qarda hasana, wa zai karbo bashi, wanda zai waye zai bani bashi, bashi na kyautatawa. Ko san Allah gani, Allah baya cin bashi, baya ci, baya sha. To amma yana wasafa mutanen da suke tosaya ma bayi, mutanen da suke tosaya ma bayi Allah, sha Allah yana wasafa kamar shi ake bashi. Don me zaka karbo bashi a wajen dan wanka? Don me zaka karbo rance a wajen dan wanka kuma ka ki bashi? Wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne, wannan bai kamata mutum yi wannan abu. Allah ya samu dace. Na'am.
Tambayar mu ta huɗu a wannan halka ita ce, mai tambaya yake cewa malam, nakan ga limamai suna daɗewa a sujjadar ƙarshe a sallah, shin yin haka sunna ne?
Iya yi ne, ba dalili da jahilci. Wani ya zo sallan ƙarshe ko ruku'i ƙarshe ko sujadan ƙarshe she daidai ina ta fama ce madalla babu dama malami addu'a yake yi. Manzala sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abu Huraira ya nuna cewa manzala sallallahu alaihi wasallam daidai da ruku'i daidai sujadansa, baya tsawaita la farko la ƙarshe. Mutum da ya yi sujada, in ya yi sujada na kamar yadda ya farko yi na biyu haka, amma ƙarshen sallah mu ce ta daidaiwa, wannan iya yi ne, ba shi da alaka cikin sunna wala koyewa wala koyarwa na magabata na ƙwarai. Na'am.
Tambayar mu ta gaba ta fito ne daga Safiya Ibrahim, take cewa malam, dan Allah a ja hankalin mijina domin baya zama mai hira da shi, hakan yana ɓata min rai sosai.
To ai malama, akwai abin da mazaje da yawa suke kuskure, amma ya fullo shanin matan ne. Saboda wata na matan ne, mace ka zo ku yi zance shi tana maka ma rabu kama jinu kama kiblatuka, ta ringa tambayi kuɗi da kuɗi anko da abin da kuma shi ya fito bashi da sisi. Yaushe zai baki lokaci ku tattauna? In dai baki lokaci ku zauna, to karan da na gunka za a yi bikin wani kaza, za a yi biki, shi kuma miskina za mata raba. Ya za a yi zance? A yi zancen kirki shine yara, ilimin yara da zaman lafiya da soyayya.
Amma kullum miji ya baki dama, to she ki doko ajandanki, ayi kaza, ayi kaza. Mafi yawa mata kuskuren da suke yi kenan. Shi zan wasu mazan ba sa zuwa da wuri. She je wajen musalla, ya je an gama sallah, she rasa yadda zai je wajen mai balangu, mai balangu ya tashi je wajen mai shayi. Daidai da so da tar da ke kin bacci don ya huta. Amma da mace ne mai hankali, mace ta da hankali, idan ce namiji lale sande zuwa, nuna mata, ta nuna masa soyayya, to saya masa. Ai ko waje zai ce zai zo, kowane ko dabba ne kike bashi abinci kullum, shi gan kullum lokacin da ka bashi izo. Da miji izo, kafin izo an sa masa ruwan wanka, an masa abinci mai kyau, an tsara masa komai, takalminsa an gyara masa, gidansa an gyara masa, an share gidansa. Amma ya zo ya tada gidan liga nan po nan, talabijin an bari na ihu, radio gashi nan, gida barkata. To shi sa baya so ya shiga. Wannan shine malama, ku gyara mazajen maza su gyara. Amma wasu mazajen zalimai ne, ha kawai baya sai shiga gidan da ta yi ihunsa waje, ya zo ya tada iyali sun yi bacci. Wannan kuskure ne malama. Allah ya samu dace. Na
Tambayar mu ta shida tana cewa, Malam, shin idan na ɗago daga ruku'u zan mai da hannuna ne akan ƙirji ko zan sauke shi?
Wannan akwai maganganun mutane mutaakhirin cewa Allah ji kan malamin mu Malam bin Baz da sauran malamin mamlaka da suna gan cewa mutum ya daga ruku'i imar da annunsa, har an wallafa littafa a kai. Kuma duk hadisai da suka zo siffata salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kowane irin siffa an wasafa shi yadda manzo Allah yake yi. Ba taba ji manzo Allah ya tashi daga ruku'i kuma ya da annunsa ba. To shi waɗannan malaman, Allah ya saka masa alheri, sun kawo umuma ne cewa ma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya saya to kabadu ike yi, to an tashi daga ruku'i ma shi ma kabadu ne. Kiyasi suka yi cewa in ka tashi daga ruku'i, tsaye wanda zaka yi, in ka ce sami Allahu liman hamida, tsaye wanda zaka yi to shi ma tsaye wanda kamar da annunka. To anan manyan malamai kuma kamar Shehu Albani, Allah ya saka masa alheri, tashi daga ruku'i kira'ansa daban, tsayewansa daban, in cika da rukuni zuwa wani rukuni ba dalilin zaka ce wannan shi ma tsayewa ne kamar tsayewa na kira'a Fatiha da sura. Saboda ka aula mutum ibari tun da ba nasi sarahan daga manzo Allah duk siffan da aka samu sallallahu alaihi wasallam cewa mutum ya tashi daga ruku'i to imar da annunsa kafin yi sujada, ba samu ba. To amma malamin mu Allah ya saka masa alheri suna gan cewa ka tashi ruku'i shi ma tsayewa ne. Sabanin malamai na an yi wallafai wallafai, amma rajihin kauli abin da ni na karanta wannan malamai, in ka tashi da ruku'i ka saki annunka shine mafi dacewa. Allah ya samu dace. Na'am.
Amin. Malam, tambayar mu ta bakwai ta fito ne daga wajen Shamsiyya. Take cewa, malam, don Allah a ja hankalin kishiyata. Domin ita tana yin aiki ne ba na yi, kullum sai ta ya min da baƙaƙen maganganu. Kuma mijina da nata mijinmu kenan mu biyu ya kasa jan hankalinta akan haka, kullum sai dai ya ce na yi haƙuri.
Ta yi ya hada aikinta da wannan magana? Kuma akwai kishi a ciki kadan. Tana aiki daban kuma tana gaya maki maganganu, miyagun maganganu daban. Me ya hada gaya maki? Ko ba ta aiki ma za ta iya gaya maka miyagun maganganu. Ke dai ita ta ji tsoro Allah, ta ji tsoro Allah. Kishi ba abokan adawa ba ne, ba abokan adawa ba ne. Ku daina mummunan kishi wanda ba zai kawo muku alheri ba. Mace abun tausayi ne, yar wanki ne wanda ita ma tana so ta kare mutuncinta, ta san wajen da za ta zauna, ita mata rayu, auren ibada ne. Amma duk macen da kishi ya mata yawa, mafi yawa masu hasada ne. To bi an ta mahasada ce, tana da hasada, ba ta tana da kyashi. Duk macen da kake gan kishin ya mata, kishi ya mata yawa, to dama tana da tabi'an hasada, ba ta so wata ta ci gaba in ba ita ba. In ba haka ba, ya za a yi kishiyanki wanda miskina ita ba ta ma aiki, ke kina aiki kuma ki ringa bakanta mata? Ke kuma ki ji tsoron Allah. Aikin da take yi Allah ne ya bata, bai hana ki ba, ita ta hana ki ba. Saraka ba dalilin da ki damu da tana aiki ko ba ta aiki. Kai da ku ne kai Allah ku zama lafiya. Mijin kuma ya zama, kai ya zama munafiki, yanda wasu mazajen in sun samu iyalin su zama lilo, ido ko wannan magana kai ma wannan, ido ko wannan magana kai ma wannan.
Saboda ina suman haka zai zama lafiya. Wannan ba daidai ba ne. Mutum bai kamata ya zama munafiki a cikin iyalinsa ba. In wannan ba nan, wancan ba ta nan, ya yi da wannan ba ta nan, wannan ta yi da wannan, ce shi na son su duka ko ya yi meli. Wannan kuskure ne jama'a, rushe gida ne. Allah ya samu dace. Na.
Tambayar mu ta takwas ta fito ne daga wajen Sa'adiya Sani Jos, take cewa Malam, an ce ba a yin azumi ranar Juma'a, shin zan iya azumin ramuwa a ranar Juma'a?
Eh, dama nafila ne aka hana. Kar mutum yi nafila kawai ranar Juma'a kawai ko yaya. Shi dai nafifin da sun zama sababi, kamar azumi Arafa ko azumi sallah, ko azumi Arafa ko azumi Tasu'a ko Ashura, ko irin waɗannan azumin da shari'a ya azumi a yamu bid 13, 14, 15 ko sittu Shawal, waɗannan za a iya yi shi. Ko azumi Nabi Dawud za a iya yi shi a Juma'a. To amma abin da ya shafi azumin farila za a yi shi. Azumin kaza in kana so ka rama azumin Ramadan ne, ko kana so ka rama wani azumi kafara ko azumi bakance, to wannan zaka iya yi a ranar Juma'a, ba laifi a kai. Shi dai nafilan kuma da ake so ka yi Juma'a, in kana so ka yi Juma'a ka yi ranar Alhamis kafin waye girka yi Juma'a, ko ka yi Juma'a ka yi Asabar, wannan ba komai akan wannan. Allah ya samu dace. Na'am.